Da'iman shi wani nan ne yake ne mai kowane lokaci fuskarsa a tafi misali. Kaga wannan ana bin diddigi cikin halin mutumin nan ne, wanda ko an hana mu ganin haka. An ga mutum muzi ne shi koyaushe fuskarsa a daure, su wani ne ya same shi ne koyaushe fuskarsa a daure. Kaga wannan ba a neme ka ga bin diddigin irin wannan ba. Kaga mutum yana aikata laifi, kar ka bi diddiginsa don ka sani, kuma kar ka bi diddiginsa don ka je ka watsa tukun. Amma in dai har halin mutumin za ka faɗa, to tabbata ka gani ya aikatan, sannan tukunna ka ɗorar. Amma dan ganin wata alama ka ce eh haka take, to ka kiyaye bakin ka irin wannan. Ko dan kana ganin ba shi da kyawun hali haka zahiri, baka san baɗininsa ba. To irin zama da zaka kana yi da ɗan uwanka ɗin nan, wato kana zaton wani abu na wulaƙantacce, babu harshe ya fitar kuma ya wuce kenan ko. To wa huwa wallahi shi haka din inda Allah nan ga Allah azimin mai girma ne.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك.
Na'am.
هذا بهتان عظيم.
Na'am.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Walaula ismi'tumuhu, a cikin wannan aya za mu ɗau misalai da yawa. Da ma ina yayin da in kuka ji kultum, da sai ku ce yayin da in kun ji ana maganar wani, wato shine wato wannan ana faɗa ma mu'minan nan da suka goyi bayan maganar na Abdullahi bin Ubay, dan saboda zaton su ya karfafu dan ganin da Safwan ya zo da ummina Aisha, kafin zaton su ya karfafu, don haka sai suka goyi da bayan wannan ɗin, suka ce eh haka ne, eh haka ne. To maimakon da za su ce yayin da suka ji Abdullahi bin Ubay ya ɗorar da zancen nan, ina ma su ce ma yanbaghi lana an natakallama bi hada, ai bai dace da mun yi magana akan haka ba. Subhanaka, ya Allah ka sarkaka, mai yiwuwa ne haza wannan abin da wani ke faɗi buhtanin kirkira da azumi mai girma, ina ma da haka ne. To yaya za mu yi da in muna zaune wani ya kama yi da mutum, ya kamata mu kuɓe shi, ka ce subhanallah, kar ka yi da mutum, ai ba kyau haka nan. Maimakon mu faɗi wani laifin wancan ɗin muna kaɗa masa abin nan, muna kaɗa masa kuntukuru, shi yana kaɗa babban gangan. Ka san wato da zarar ka kama faɗin laifin wani mutum, duk mutanen da ke gurin sai su dinga buga ma kuntukuru, kai kuma kana ta kaɗa babban. An fahimta ko? To ka gani halaka ake ta shiga, ana ta shiga, ana ta shiga halaka kenan. Amma da zarar ya so kiɗan babban, maimakon ka ɗauko kuntukurin sai ka ce da ai haramun ne, ka huda mar gangan, ka ga kun huta duka. An fahimta ko? To saboda haka wani lokaci akwai wani sahabi da ake ce da shi Ikrama, akwai kuma wani sahabi da ake ce da shi, wato dai da sahabi ɗan uwansa, na manta sunan. Wato suka ce da wannan sahabi ɗin, ka je inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ka karɓo mana miya, da abincin mu duk ya zama gaya. A lokacin suna shirye-shiryen fita yaƙin Hunaini. An fahimta ko? To a lokacin da shi wannan sahabin ya kama hanya zai je karɓo miya ɗin nan, sai Ikrama ya ce, kai, mun dai garaje ne mun aiki wani, ai yana da nauyi, ya in je man da kaina. Ikrama ya faɗi haka. Sai na Jibril sai zai sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru tsakanin sahabban ka. Kaga cikin nan dai ba laifi. Lokacin da shi wannan sahabin ya zo ce wa ma'aiki, su Ikrama sun turo ni wajenka don ka bani miya an kai masu, abincin ya zama gaya. Sai ma'aiki ce, ka je ka ce da su naman da suka ci bai ishe su ba. Sannan wannan sahabin ya dawo ce wa Ikrama, ma'aiki ya ce in ce da ku naman da kuka ci bai ishe ku ba. Ai ba mu ci nama ba ya Ikrama. Sai suka ce da shi ba mu ci nama ba, in ji Ikrama ɗin. Sannan wannan ɗin ya sake koma wajen Annabi, suka ce ai ba su ci nama ba. Sai ce ka je ka ce su kwakuli haƙwaransu kuma su mai da hankali da bakin su sosai, ba ɗanɗanon nama a bakin su. Lokacin da wannan sahabin ya zo ya faɗa masu, sai suka kwakuli haƙwaransu, sai ga nama yana fita a ciki, alhali ku ba su ci nama ba. Sai ga kuma bakin su suna jin ɗanɗanon nama, sai abin ya ba su mamaki, ga ina wannan ɗanɗanon yake. Sai suka tashi gaba ɗaya, sai suka tafi inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Huzaifata wa sahabin suka aika ɗin Huzaifa. Wato lokacin da suka zo wajen sayan lubara, sai ko suka ce mun ko ɗanɗanon kamar yadda ka faɗa, mun kuma fidda naman kamar yadda ka faɗa, daga ina wannan nama yake ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Sai kuma aike ce lokacin da Huzaifa ya ba ku baya, me kuka faɗa game da shi? Sai suka ce mun ce Huzaifa yana da nauyi, da ma ni na zo da kaina. Sai to hakan yana da nauyin nan da kuka faɗan nan.
naman ɗan uwanku bayan ya mutu ku kan yana ku dafa miyar ku ci ba. To fa kada ku yadda ku da ɗan uwanku. Mutumin da zai iya yin haka shi aka bai wa damar yayi da ɗan uwansa, wanda tun zai iya gutsuran nama jikin wani mutum ya cinye ɗan ya kai kafa ya ci, to shi ne aka ba shi damar yayi da mutum. Amma da wannan halin ta fita cikin mutane. Da ta je ta gama biyan bukatanta, ta zo za ta shiga cikin haudin ya ɗan kuma kamar yadda ta saba. Sai ta taba, sai ta ji babu abun wuyan ta tsinke, sai ta koma domin sunan abun wuyan nata. Da ta koma wajen, ashe babu kuma. Bayan ta tafi sai luwara ya umarni da a tafi. Ta ka daga haudin ki din ba komai a ciki. Sun ɗauka cewa Ummi na Aisha tana ciki, sai suka aza kan raƙumin sun ka tafi. To da ta dawo din sai ba kowa. To shine sai ta lulluɓu da zaninta, sai ta kwanta a gurin. To akwai wani da ake ce da shi Safwan a cikin sahabbai. To shi da ya zo daga baya, daman can an bar shi baya. Da ya zo ɗin nan ya san an yi sansani a gun, amma kuma ya zo bai iske su ba, ya kuma san sun yi gaba kenan, amma kuma ga alamar mutum a kwance. Ya zo ya tashi wannan da ke kwance, sai ga Ummi na Aisha ce. Daman shi ya santa tun gabanin kafin aya tsari ya zo. An fahimta? To sai ce da Ummi na Aisha, yaya aka yi haka? Sai ta ba da labarin abin da ya faru. To shine sai ya ɗora ta bisa kan raƙumin, shi kuma yana tafiya a ƙasa yana riƙe da ragamar raƙuminsa, shi kuma yana ja. To can sansani na gaba, Sayyidul Wara da yayi shi ne ɗakin su sai babu ita. Sai kawai su Abdullahi bin Ubay da sauran munafukai sai suka ɗau gulma suka ga sai suka ce ai alhali kuwa ka san munafiki ba wanda yake da zuciya da wuri-wuri zuciya sai kulla abu kamar munafiki, nan take babu dama ka riƙa shi zai haɗa magana. To daman kawai lokacin da ma'aiki yake bai ga inda Aisha ta yi ba, babu har Abdullahi bin Ubay ya kulla magana cewa ai shi lalle ya sani da ita da Safwan, ya san cewa daman tsakaninsu akwai wani abu daban. Saboda haka yanzu ina Safwan a cikin mutane, ba Safwan. To jin hakan nan yana cikin ba da wannan labarin sai ga Safwan kuma yana zuwa yana jaye da ragama na raƙumi wanda Ummi na Aisha take kai. Sai na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce haka, amma kuma bai bayyana wa kowa ba, dan kuma ya san wannan mai ba shi labarin munafiki ne. To a lokacin da suka iso din, shi dai bai nuna komai ba har suka iso cikin Madina. Lokacin da suka iso Madina, Ummi na Aisha jikinta ya kara da rashin lafiya, wata guda sai a kwance. Amma sai wara yadda ya kai da son Ummi na Aisha, duk da haka in ya zo iyakarsa bakin ƙofar ɗakin sai ce ya jikin taku, iyakarsa kenan. Ba irin ɗan tausaya wannan da zai zo ya taɓa jikinta, ya ina ke ji yanzu, ya ne haka ɗin duk ya zama babu. Wasu saboda hakan nan in ya zo kawai sai ya tsuguna bakin ƙofa, ya jikin ƴar taku, domin a lokacin da uwar Ummi na Aisha tana gwajenta saboda rashin lafiyar nan. To wata guda ta yi tana kwance. To nan da ta samu sauƙi ta nemi izini za ta tafi gida. Sai ko sai luwara ya mata izini, suna tafiya tare da wata mata. To matan nan da suna tafiya tare, kun san al'adar mata ce, idan ta tuntuɓe ko wani abu ya same ta na ban tsoro, za ku ji sun ambaci wani mutum ko kuma su ambaci wani kakansu ko ya su faɗi wani kalima. To da ta taka bakin zaninta kamar za ta faɗi, sai ta ce ya kai ton Masta. Wato Masta an ce laƙabi ne na ainihin shi Safwan ɗin, ya kai ton shi wannan Masta ɗin. ونجنا من شرور أنفسنا ومن كل شر أنت آخذ بناصيتها وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد حقيقة أرسلنا من أيكو نوحا النبي نوح إلى قومه zuwa ga jama'ansa. فقال ya ce ya qaumi, ya jama'ana, ubudullaha, ku kadaita Allah, wato ku bi shi ku kadaita shi. Malakum, babu gare ku, min ilahin, daga wani abun bauta, gairu wani Allah. Afala tattaqun, ba kwa ji tsoron Allah ba?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
فقال الملأ الذين كفروا, jama'un da suka kafirce, min qaumihi, daga jama'an annabi Nuhu, suka ce: ma haza, ba kowa yake ba shi Nuhu din, illa basharun, sai mutum yake, mislukum, kaman ku. Yuridu, yana so ne, an ya tafaddala alaikum, ya samu fifiko bisa kanku. Walau sha Allah, da Allah ya so shiri da ku, la anzala mala'ikatan, da mala'ika zai sokar don shiri da ku din. Ma samina, da dai ba mu taba ji ba, bi haza, da irin wannan addini da Nuhu ya zo da shi, fi aba inan lawalin, cikin ubanninmu na farko.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
In huwa, ba kowa yake ba shi Nuhu, ba sai shi rajulun, mutum ne, bihi, tare da shi, jinnatun, akwai hauka. Fatarabbasu, ku yi mar jinkiri, bihi, da shi, wato ku dan duba shi zuwa dan lokaci kaɗan, halaka za ta in mai, hatta shi zuwa dan lokaci kankani.
قال رب انصرني بما كذبون.
Na'am.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا فارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Kala, sai sayyidina Nuhu ya ce, rabbi, Ubangiji na, ansurni, ka taimake ni, bima kazzabuni, don ƙaryata ni da waɗannan jama'a na suka yi. Fa auhayna, sai muka yi wahayi yayin da muka amsa addu'ar Nuhu, muka ce: isna'il fulka, ka aikaci jirgi, bi ayunina, da horonmu, wa wahayina, da kuma umarninmu. Fa iza ja amruna, idan al'amarinmu ya zo na halakar da waɗannan makiya naka, ka fara sallu, wato ruwan halaka su zai bubbuga ne a cikin tanderu. To fatul, sai ka shigar fiha, cikin jirgin, min kulli zawjaini, daga dukkan kowane dangin abu biyu biyu, mace da miji, ithnaini, biyu biyu. Wa halaka, da ruwan ko ya ci gaba da bubbugan, sai ko ya halakar, illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai waɗanda daman tsira ya riga ya tabbata bisa kansu, wato za su tsira, minhum, daga cikin mutanen, wato shine waɗanda sayyidina Nuhu ya ɗauka biyu biyu ɗin, wato shine wanda aka yi alkawarin dama za su tsira. To daman Allah ya ce: wala tukhatibni, kar ka aza tambaya, illazina zalamu, cikin waɗannan da suka zalunci kanun su, in na halaka su, illa hum su mughraqun, za su jinnu da ruwa.
وإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
Fa idza stawaita anta, idan kai Nuhu ka daidaitu bisa kan jirgin, wa man ma'aka, da kuma waɗanda ke tare da kai na muminai, alal fulki, bisa jirgin ruwan, fa ka ce: alhamdulillahi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, allazi, wannan da najjana, ya tsirar da mu, min alqawmi zalimin, daga waɗannan da suka zalunci kanu.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Wa kul, ka ce: rabbi, Ubangiji, anzilni, ka saukar da ni, manzalan, wato masauka, masauki, mubarakan, mai albarka, wa anta khairul munzilin, kai ne mai fiyayyen masauki.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Inda fi zalika, cikin waɗannan abubuwa da Qur'ani rasulan, manzanni, minhum, a cikin manzannin akwai annabi Hudu. Annabi Hudu ya ce ga jama'ansa: ubudullaha, ku riƙi Allah da kaɗaici, malakum, babu gare ku, min ilahin, daga wani abin bauta da gaskiya, gairuhu, wani Allah, afala tattaqun, ba kwa tsoraci azabarsa ba?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون.
منه ويشرب مما تشربون.
Wa qala al mala'u min qaumihi, wayansu kungiyan jama'a a cikin jama'a annabi Hudu din suka ce, allazina kafaru, waɗanda suka butulce wa annabi Hudu, wa kazzabu bi liqa'il akhirati, kuma suka ƙaryatar da ba za a tashi a kiyama ba, ba su yadda ba, wa atrafnahum, don mun ni'imta su, fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya. Sai suka ce shi annabi Nuhu ma yake illa basharun mislukum, ba mutum ba ne yake kaman ku, ya kulu, yana da mata ku daga irin abubuwan da kuke minhu, da gare shi, wai shirabu ya kun yake kuma sha mai masu shirabun da irin abubuwan da kuke.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
To kun dai sani mutum kamar ku, idan kuka yi bi ga mutum mislakum kaman ku, innakum ku idan a idan kun tafi, kuma sannan shi kuma zai je dangana ku ga wani abin kirki ba.
أفحسبتم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Na'am.
هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيي وما نحن بمبعوثين.
Aya ya'idukum, yanzu ya tanadar muku shi annabi Hudu din da cewa ku idza mutum, in kuka mutu, wa kuntum turaban, kuka zamo ƙasa, wa izaman, da kuma ƙasusuwa kuka zamo, wato kun rukushe, annakum, ku kuma a ce muku kuna za ku sake fitowa sabuwar halitta. Haihata haihata, yin haka wato ya ne santa ba amma bace wanda yake mai yiwuwa, lima tu a duniya ga irin abin da shi ke muku tanadi. In ya ba wata rayuwa illa hayatuna duniya, face wannan rayuwa ta mu ta duniya, na mutu mu mutu kuma wani haya mu tashi, wa mana hal bi mabu'uti na, ai mu ba za mu tashi ba, in ji faɗin su can.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
In huwa, shi ba kowa ba ne, wato ba manzo ba yake daga Allah shi, illa rajulun, shi dai mutum ne wanda ke aftara, ya kirkira, alallahi, ga Allah, kaziban, ƙarya, wa ma nahnu lahu bi mu'minin, mu ba za mu amince masa ba.
قال رب.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد حقيقة أرسلنا من أيكو نوحا، النبي نوح، إلى قومه، زوا جماعة. فقال يكي يا قوم، يا جماعة، اعبدوا الله، كقديت الله، wato ku bi shi ku kaɗaita shi, malakum, babu gare ku, min ilahin, daga wani abun bauta, gairu, wani Allah. Afala tattaqun, ba kwa ji tsoron Allah ba?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
فقال الملأ الذين كفروا, jama'un da suka kafirce, min qaumihi, daga jama'an annabi Nuhu, suka ce ma haza, ba kowa yake ba shi Nuhu din, illa basharun, sai mutum yake, mislukum, kaman ku, yuridu, yana so ne, an ya tafaddala alaikum, ya samu fifiko bisa kanku, walau sha Allah, da Allah ya so shiri da ku, la anzala mala'ikatan, da mala'ika zai sokar don ya shiru da ku din. Ma samina, da dai ba mu taba ji ba, bi haza, da irin wannan addini da Nuhu ya zo da shi, fi aba inan lawalin, cikin ubannin mu na farko.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
In huwa, ba kowa yake ba shi Nuhu, face shi rajulun, mutum ne, bihi, tare da shi, jinnatun, akwai hauka, fatarabbasu, ku yi mar jinkiri, bihi, da shi, wato ku dan duba shi zuwa dan lokaci kaɗan, halaka za ta in mai, hatta shi zuwa dan lokaci kankani.
قال رب انصرني بما كذبون.
Na'am.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا. فإذا جاء أمرنا وفار التنور.
فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Kala sai Sayyidina Nuhu ya ce, Rabbi Ubangiji na ansurni, ka taimake ni, bima kazzabuni, don ƙaryata ni da waɗannan jama'a na suka yi. Ba auhaina, sai muka yi wahayi yayin da muka amsa addu'ar Nuhu, muka ce isna'il fulka, ka aikaci jirgi, bi ayunina, da horonmu, wa wahayina, da kuma umarninmu. Fa iza ja amruna, idan al'amarinmu ya zo na halakar da waɗannan makiya naka, wa fara tannuru, wato ruwan halaka su zai bubbuga ne a cikin tambayeru. Wa fasul, sai ka shigar fiha cikin jirgin, min kulli zawjaini, daga dukkan kowane dangin abu biyu biyu, mace da miji, isnaini biyu biyu. Wa halaka, da ruwan ko ya ci gaba da bubbugar, sai ko ya halakar illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai waɗanda daman tsira ya riga ya tabbata bisa kansu, wato za su tsira minhum, daga cikin mutanen, wato su ne waɗanda Sayyidina Nuhu ya ɗauka biyu biyu ɗin, wato su ne wanda aka yi alkawarin daman za su tsira. To daman Allah ya ce wala tukhatibni, kar ka aza tambaya fil ladina zalamu, cikin waɗannan da suka zalunci kanun su, in na halaka su, inna hum su mughraqun, za su jirgu da ruwa.
وإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
Fa idza stawaita anta, idan kai Nuhu ka daidaitu bisa kan jirgin, wa man ma'aka, da kuma waɗanda ke tare da kai na muminai, alal fulki, bisa jirgin ruwan, fa ka ce alhamdulillahi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, allazi, wannan da najjana, ya tsirar da mu, min alqawmi zalimin, daga waɗannan da suka zalunci kanuwan.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Wa qul, ka ce rabbi, Ubangiji, anzilni, ka saukar da ni, manzalan, wato masauka, masauki, mubarakan, mai albarka, wa anta khairul munzilin, kai ne mafiyayyen masauki.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Inna fi zalika, cikin waɗannan abubuwa da Qur'ani ya ambata mana game da al'amarin halakar da annabi, halakar da jama'a annabi Nuhu da kuma tsirar da annabi Nuhu da jama'arsa a cikin jirgin ruwa, wato la ayatin, ya isa aya mai gamsarwa. Wa in kunna la mubtalin, dama mun yi haka ne dan mu jarrabi jama'a. Min ba'dihim, bai cin su qarnan tsaraku akharin wa'insu daban.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Fa arsalna, muka aiko, fihim, a cikin su, rasulan, manzanni, minhum, a cikin manzannin akwai annabi Hudu. Annabi Hudu ya ce da jama'ansa ubudullaha, ku riƙi Allah da kaɗaici, malakum, babu gare ku, min ilahin, daga wani abun bauta da gaskiya, ga ruhu wani Allah. Ba tsoraci azabarsa ba.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Wa qala al mala'u min qaumihi, wayansu kungiyan jama'a a cikin jama'a annabi Hudu din suka ce, allazina kafaru, waɗanda suka butulce wa annabi Hudu, wa kazzabu bi liqa'il akhirati, kuma suka ƙaryatar da ba za a tashi a kiyama ba, ba su yadda ba, wa atrafnahum, don mun ni'imta su, fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya. Sai suka ce shi annabi Nuhu ma yake illa basharun mislukum, ba mutum ba ne yake kaman ku, ya kulu, yana da mata ku da irin abubuwan da kuke ci. Minhu, da gare shi, wai shirabu, ya kuyi kirki kuma sha mai mata shirabun da irin abubuwan da kuke ci.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
To kun dai sani mutum ne kamar ku, idan kuka yi ji ga mutum mislakum, kaman ku, innakum Izan a yayin mun kun tashi kuma sannan shi kuma zai je dangana ku ga wani abin kirki ba.
أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Na'am.
هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيي وما نحن بمبعوثين.
Aka ya iddukum yanzu ya tanadar muku shi annabi Hudu din da cewa ku iza mutum in kuka mutu wa kuntum turaban kuka zamo ƙasa wa izaman da kuma ƙasusuwa kuka zamo, wato kun rikice, annakum ku kuma a ce muku rajuna za ku sake fitowa sabuwar halitta. Haihata haihata, yin haka wato ya nisanta ba ababa ce wanda yake mai yiwuwa lima tu a da irin abin da shi ke muku tanadi. In ya ba wata rayuwa illa hayatuna duniya face wannan rayuwa ta mu ta duniya, na mutu mu mutu kuma wani haya mu tashi wa mana hanu bi mabu'uti na ai mu ba za mu tashi ba, in ji faɗin su can.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
In huwa shi ba kowa ba ne, wato ba manzo ba yake daga Allah shi, illa rajulun shi dai mutum ne wanda ke aftara ya kirkira alallahi ga Allah kaziban ƙarya, wa ma nahnu lahu bi mu'minin, mu ba za mu amince masa ba.
قال رب انصرني بما كذبون.
Na'am.
قال أما قليل ليصبحن نادمين.
Kala sai annabin ya roki Allah ya ce Ubangiji na ansurni ka taimake ni bima kazzabuni bisa ƙaryata ni da suke yi. Kala Ubangiji yake amma qalil dan kaɗan ne daga zamani da yasu bi kunna sai su wayi gari na domin suna masu nadama.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Fa akhadhatuhum sayhatu sai tsawa ta riƙe su a gidaddajin su bil haqi da gaskiya. Fa ja'alnahum gusa'an sai muka sanya su wato tamfar kura abin watsarwa. Babudan nisantar jin kai ya tabbata lil qaumi zalimin bisa kan waɗannan da suka zalunci kanuwansu.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Thumma kuma an sha'ana muka halatta min ba'dihim baitin su urunan waɗansu tsaraku akari na daban. Ma tasbiqu babu tana rigaya min ummatin ga al'umma a jalaha lokacinta. Kowane mutum kaga in ya mutu lokacin sa ne yayi ya mutu. Ba wani dabara da zaka ce inda bai yi haka ba da bai mutu ba, babu shi. Wa ma yastakhirun kuma babu ana mar jinkiri. In dai lokacin yayi a ce a jinkirta masa babu ana yi, kuma lokacin sa bai mutu ba a yin haka. Kowa kaga ya mutu lokacin sa ne yayi.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوا فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث وبعدا لقوم لا يؤمنون.
ثم أرسلنا رسلنا kuma muka aiko manzannin mu tafiran a jere bayan wannan ga wannan bayan wannan ga wannan. Kullama ja'a ummatun ko bai in suka zo wa al'umma rasulaha wato manzanta in ta zo mata kazzabuhu sai su karyata manzon. Fatba'ana ba'dhum ba'dan sai kuma mu ma muka biyar da tashin su da tashi da halakarwa. Waja'alnahum muka sanya su ahadisa abin yi wa zance da shi kuma mumini yake wa asuwa. Fabudan nisantan jin kai ya tabbata liqaumin ga jama'a da la yu'minuna ba su imani ba.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Thumma kuma arsalna muka aiki Musa wa akafu da ɗan uwansa Haruna bi ayatina da ayoyinmu wa sultanin da kuma hujja mubinin mabayyani.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Mun aike su ne zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi da jama'ansa.
Fir'auna da jama'ansa kuma maimakon su imani da manzannin, fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu, suka zanto ɗauman jama'a wanda ke ali na masu ji da kai.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Faqalu, suka ce, a numinu, yanzu ma amince da bashare ne ga mutum biyu, misli na kamar mu, wa qaumuhu ma, alhali ko jama'an su ma da na abidu, wato suna ƙarƙashin mu, ya mu suke bi.
فكذبوهما وكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhu ma, suka karyata manzannin nan, fakanu, sai suka zamo minal muhlakin, daga abeban halakarwa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Walaqad
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة يوم